Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Ministocin shari'a na ƙasashen AES sun sake halartar taro a Niamey. A ranar Litinin 15 ga watan Satumban shekara ta 2025, birnin Niamey na ƙasar Nijar ya karɓi baƙuncin taro na biyu na ministocin shari'a na ƙasashen mambobin ƙungiyar AES, wato Nijar, Mali da Burkina Faso. Taron ya gudana ne a cibiyar taro ta Mahatma Gandhi, inda ministan harkokin cikin gida kuma ministan tsaro na Nijar, Janar Mohamed Tamba, ya wakilci Prime Minister wajen buɗe taron. Taron ya mayar da hankali kan ƙarfafa haɗin gwiwar shari'a a tsakanin ƙasashen AES, tare da niyyar ƙirƙirar tsarin shari'a mai zaman kansa da ya dace da yanayin yankin Sahel. Wannan yana da nufin tabbatar da ikon shari'a na yankin a cikin yaƙi da rashin tsaro da kuma ƙarfafa ingancin hukumomin shari'a na ƙasashen mambobin AES. Ministan Shari'a na Burkina Faso, Rodrigue Bayala Edasso, ya bayyana godiyarsa ga Nijar bisa karɓar baƙuncin taron, tare da jaddada cewa wannan taro zai kasance mai muhimmanci a tarihin yankin saboda muhimmancin shawarwarin da za su fito daga cikinsa.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.